ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa haɗa mu da yi a wannan wuri da babban malaminmu Malam Muhammad hafizahullah yake karantar da mu Sahihul Bukhari, da kuma godiya ga 'yan uwa ɗalibai waɗanda ake halarta wannan wuri domin amfanuwa da fa'idantuwa da ake yi shekara da shekaru. Muna fatan alkhairan da malam ya assasa al'umma a kai, Allah ya mashi sakayya da alkhairi, Allah kuma ya ƙara mashi ƙwarin gwiwa da haƙuri da juriya akan wannan da'awa da yake akanta. Mu kuma ɗalibai muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana albarka a bisa abin da ake karantar da mu, ya kuma azurta mu da yin aiki da abin da muke ji. Domin yana daga cikin alama da ke nuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mutum a cikin rayuwa shine ya zamana yana gode wa Allah subhanahu wa ta'ala a duk lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa wata ni'ima daga cikin ni'imomi. Sannan kuma ya zanto mai haƙuri ne a bisa dukkanin jarabawar da zai gamu da ita a cikin rayuwa. Sannan mataki na uku ɗin, mai yawaita tuba ne da istighfari a bisa laifukansa. Waɗannan abubuwa guda uku su ne Malam Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah yake kiransu da suna unwanu sa'ada. Unwanu sa'ada yani an yakuna al-abd idza u'tiya shakar, wa idza butuliya sabar, wa idza adnaba astaghfar. Ma'ana bawa ya zamana a duk lokacin da Allah madaukakin sarki ya masa wata ni'ima daga cikin ni'imomi, to ya ringa gode wa Allah subhanahu wa ta'ala a bisa wannan ni'ima din da Allah madaukakin sarki ya azurta shi da ita, domin samun ilimi na addini da kuma bin tafarki na Ahlus sunna, musamman a irin waɗannan lokutan, ni'ima ce daga cikin ni'imomi masu girma ƙwarai da gaske. Malamai sukan yi wata magana su ce yana daga cikin dace da Allah Maɗaukakin sarki yakan yi ma matashi ko matashiya a lokacin da mutum ya taso da matasantakar shi, Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa shi da wani malami na sunna wanda zai ɗora shi akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a bisa ga wannan, wallahi sai mu ce falillahi alhamdu, mu ko mun yi dace. Wallahi muna godiya ga malamanmu, Allah ya musu sakayya da alkhairi a bisa abin da suke ɗora mu akan shi ɗin na sunna. Domin waɗannan da kake gani matasa 'yan waɗanda suke sa'an ka ne a shekaru, ko wasu suke ƙasan ka, ko sun girme maka, da suka faɗa a cikin aƙidu gurɓatattu, daga cikin babban sababin da suka gamu da shi wanda ya sanadiyar kai su zuwa ga haka shine samun wanda yake ɓataccen malami, wanda yake zai ja su akan shi'anci ko ya ja su akan wata gurɓatacciyar aƙida wadda daga ƙarshe ta yi sanadiyar halakar su a yayin da su suke tsammani hakan shine addini na gaskiya ɗin. To mu dinga gode wa Allah subhanahu wataala a koda yaushe a bisa wannan ni'ima ɗin. Abu na biyu shine haƙuri a lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya jarabci mutum a halin rayuwa. Mutum dole ne a jarabce shi. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. ولقد فتنا الذين من قبلكم ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. Ma'ana dai jarabawa ba wanda zai tsallake ta ala ayi hal. Asalin ma ita rayuwar da aka halicce ka aka sa ka kake a cikinta jarabawa ce baki ɗaya. Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ko da yaushe mutum yayi ƙoƙari ya ga shin aikin shi yana daga cikin ahsan, abin da kake akan shi yana da kyau ko ko ya munana. To don haka mutum ya zama na mai haƙuri a bisa jarabawar da Allah maɗaukacin sarki ya yi masa, ya maida al'amarinsa ga Allah, ya yawaita haƙuri akan haka da bin sabubba waɗanda suke a shari'ance.
Wanda Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta a Alƙur'ani da waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisai, waɗanda ke yaye musiba ta jarabawa idan an gamu da ita. Mataki na uku daga cikin unwanus sa'ada ɗin shine ko da yaushe mutum ya yawaita tuba a bisa zunubanmu. Wa idza aznaba astaghfar, duk lokacin da mutum yayi zunubi wanda ba daidai ba, ma'ana abin da ba daidai ba wanda yake mai laifi ne, yayi laifi tsakaninsa da mahaliccinsa, ya yawaita istighfari da tuba ga Allah a bisa laifukansa, domin wannan yana daga cikin babban abin da ke kawo alkhairi a duniya da lahira ga shi mutumin da ya siffanta da haka din. Daga cikin sifa ta ƙwarai da Allah madaukakin sarki ya siffanta bayinsa muminai, ya ce: "Walladina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun." Daga cikin ɗabi'a su su ne waɗanda suke idan suka aikata wani aiki na alfasha, yani ayi dhanb, kowane irin zunubi ne, fahish, wanda yake yayi muni, kaba'irudh dhunub, sagha'irudh dhunub, duk da sun tuna Allah, fastaghfiru li dhunubihim, sai su yawaita istighfari a bisa zunuban da suka aikata, ba sa dogewa akan ci gaba da wannan aikin da suke na sabo bayan sun san cewa sabo din ne. Unwanu sa'ada, ya ƴan uwa, alamomi na dacewa a cikin rayuwa, abubuwa ne waɗanda ya kamata mutum ya ringa la'akari da su a cikin rayuwa. Makasudin haɗuwarmu a nan, bayanin da nake so in yi a taƙaice ɗan tsokaci ne kaɗan a bisa wata matsala wadda take tana nema ta zamo mana ruwan dare, wanda kuma ko in ce ma ta zamo ruwan dare, wanda in ta tsallake wancan gidan to za ka same ta a wancan gidan. Shine matsalar abin da ya shafi masul jin bayna sidqi wal kadhib, masul jinni bayna sidqi wal kadhib. Matsalar da ake fama da ita musamman a wannan lokacin, matsalar shafar aljanu da suke damu musamman musamman ɓangaren maza ko mata? Ɓangaren maza ko mata? Kun ce mata, babu a ɓangaren maza? Amma yawaitar matsalar ta fi bayuwa zuwa ga mata, ɓangaren kamuwa da rashin lafiya na aljanu tsakanin gaskiya da ƙarya. Shine taken abin da nake so in magana akan shi. Tsokaci ne zan ce, wa illa ban isa a wannan matakin in ce duka abubuwan da suke a wannan ɓangaren na iya halatto da su ba, musamman ma tunda muna tare da manya-manyan malamai. Shugabanmu, Allah ya saka mai da alkhairi, akan wannan abubuwan da za mu ambata akwai ƙari da abubuwa waɗanda za su biyo baya insha Allah ta'ala, ko yau ko ba yau ba, ko wani lokaci, ko ma an ji daga gare shi kafin yanzu. Masul jin baina sidqi wal kadhib, shafar aljanu tsakanin gaskiya da ƙarya. Me yasa nace tsakanin gaskiya da ƙarya? Saboda yawaitar abun, ta yadda wannan matsala ce gaskiya wadda take damun mu a cikin society ɗinmu, musamman musamman a ɓangaren mata, matan a kowane matakai ɗin, ɓangaren ɗan mata, ɓangaren matan aure, wani lokacin ma abin tausayi har da ɓangaren ƙananan yara, wani lokacin ma jariri wanda yake bai wuce wata 3, 4 ba, sai yaro yana mimmiƙewa yana ƙara ta fama da makamantansu. To wannan matsala ce wadda take ta zama musiba, wanda idan za mu iya tunawa a shekaru da suka gabata a baya can haka ba da daɗewa ba, ba yawaitar waɗannan abubuwan baki ɗaya, babu yawaitar su kamar yadda suke a yanzu, ta yadda na tattauna da wasu daga cikin malaman islamiyu da wasu daga cikin malamai na secondary schools, musamman waɗannan ɓangarora guda biyu, da kuma rubutu da kuma sauraro, ko in ce karanta ra'ayoyi na wasu daga cikin 'yan uwa da na ba da cigiyar cewa da Allah a binciko mana menene ke haifar da yawaitar waɗannan abubuwan a tsakanin al'umma, ta yadda yau har mun wayi gari wani lokacin a makarantunmu na islamiyyu idan abin ya tashi to dole sai dai a tashi a makarantar gaba ɗaya.
Yarinya ɗaya ce za ta zabga ihu, to da ta yi sai can ajin ya ɗauka, sai huɗu a nan cikin ajin su ɗauka, sai biyar su zube gaba ɗaya. Mai ruƙuyar nawa zai kaso? Ya hana ma wannan wata ba'u ma ta tulu shayatinu ala mulki Sulaimana, wata daga cikin masu riƙe ta ɗin ita kuma ta rubto a kanta. Haka ne? Makarantu na boko, wata ta zo an ko wani laifi ta yi ko wani abin nan haka ta yi, an mata magana ta yi ƙara, sai yarinya sama da 20 gaba ɗaya ga sunan sun zube baki ɗaya. Har ma a binciken da nai, akwai malamin da yake gaya mun a makaranta ta islamiyya, nake tambaye shi, yanzu a naka tunanin galibin 'yan mata da ke akwai masu tasawa kamar guda nawa ne zan iya fiddawa cikin 10 waɗanda ke da wannan matsalar? A nashi bayanin sai ya kada baki ya ce mun 7 cikin 10 duk gaba ɗaya suna da wannan matsala ɗin baki ɗaya. Kenan guda nawa ne? Kenan guda uku ne. Na tambayi wani haka bayan wannan na farkon da na tambaya, shi ma wallahi sai ya ƙara tabbatar min da wannan matsalar, kamar yadda wannan ya faɗi min adadin na farko, shi ma bin na bin haka ya faɗi mani. To sai abin ya ɗan ɗaure min kai ƙwarai da gaske. Sai na aje wannan ɓangaren, sai ɓangaren iyali mata na aure da sauransu, musamman ma waɗanda suke sabon tasawa haka, ba irin na can na da ba, ana samun wannan matsala a ɗaiɗaiku. To amma kuma su ma ɗin suna fama da wannan matsala ɗin, ta yadda magidanta wasu suna koke game da wannan, matarsa ta zama mishi matsala gaba ɗaya. Yake ce mani idan har zai fita to sai dai ya sa kwaɗo ya rufe gidan ya kulle ta a ciki baki ɗaya. Abin ban tausan, har akwai wanda na ji cikin 'yan uwa ɗalibai yakan ce yana so ya zo darussa da ake yi, amma abin da ke damun shi shine da zaran an yi sallan magariba dole ne dole ne ya sauri ya koma gidan ya tare, in ba haka ba akwai matsala, don za ta iya hitowa ta gudu. Abubuwa marasa jin marasa daɗin ji a wannan ɓangaren, da kuma wanda shi har abin ya kai shi zuwa ga zargin ita iyalin nasa ɗin ta ɓangaren, yana ganin cewa kai wannan abin ƙarya ne gaba ɗaya. Don menene za ta ce duk lokacin da, ma'ana don menene duk lokacin da ya kwaɓa mata akan wani abu da ta yi wanda bai dace ba sai ta faɗi tana birgima ko tana irin waɗannan abubuwan baki ɗaya. Canjin abinci kawai, ke wance a yau taliya nake so, a ni makarona zan dafa, da Allah taliya nace, sai ta yanke jiki ta faɗi. Kaga wannan ya shiga uku, ko ba haka ba? Dan wani abu kankani wanda bai taka kara ya karya ba da zai iya magana a kai, in abin bai mata ba to za ta yanke jiki ta fada irin wannan. Har akwai wadda ni na gani da idona daidai da yara haka akan titi idan suna fada, to ƙoƙarin da za a yi ba wai a raba su fadan ba, su ai sauri a sauri a janye ta, wa illa in ba haka ba ko wucewa ta zo yi din ta ga ana wannan abun, ko yaya ne ne ya hayaniya kaɗan, to shikenan sai ta yanke jiki ta faɗi. To wannan matsala ce ya ƴan uwa musulmi, wadda gaskiya tsakani da Allah muna kira ga ma'abota wannan fannin da kuma manyan malamanmu akan a tashi tsaye domin wayar mana da kai akan matakai waɗanda ya kamata a ce mun bi domin samun sauƙin wannan matsala ɗin. Domin in ba ta a gidanka akwai ta a gidan wancan, in ba ɗanka ba ta samu ba ‘yan wancan ta samu, in matarka ba ta da wannan matsalar matar wancan tana da shi. Mutuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Imamul Bukhari rahimahullah ya ruwaito a cikin sahihinsa daga Abi Huraira, Allah madaukakin sarki ya yadda da shi, Abi Huraira yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma anzalallahu da'an illa anzala lahu shifa. Babu wata cuta da Allah madaukakin sarki ya taɓa saukarwa a ban ƙasa domin jarabta bayinsa face sai ya saukar da magani ga wannan cutar.
Har ma a wata riwayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Wanda ya san wannan maganin ya san shi, wanda kuma ya jahilce shi bai sani ba, bai sani ba. Hadithun Jabir da ke cikin Sahih Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa li kulli da'un dawa, fa idza usiba dawa'ud da bari bi idnillah. Yace dukkan wani cuta kowace iri ce tana da magani, idan maganin ya dace da wannan cutar to wannan ciwon zai guce da izinin Allah ta'ala. Fahimta ta mutane da ra'ayoyi na mutane a iyakar tattara su da nai da sauraron su da nai ya kasu kashe biyu ‘yan uwa game da wannan matsala ɗin. Sai dai kafin in ambaci waɗannan ra'ayoyi na mutane, ina so in tunatar da dukkan mai sauraro na ya fahimta cewa ni a nan gurin a mataki na nan da nake wannan maganar, ba wai ina magana ba ne a matsayin malami mai ba da magungunan ruƙya. An gane? Ba ina magana ba ne ba akan wanda ya zo zai bayani game da ba da magungunan aljanu ko kuma makamantan waɗannan abubuwan. Ba wani habbatu sauda da wani shayu shayatin da zaka ji, wani shayin aljanu, ba shi zan ambata maka ba, ba shi ba ne ba makasudina. A ina so in haska mana ne menene mafitar, kowanne ya ɗauka ya duba ya ga menene zai iya yi na ba da gudunmuwa a wannan ɓangare ɗin. Wannan shine, ba maganin ruƙuya ba ne ba, dan ban iya ta ba ne, ba ɓangare na ba ne. An lura da kyau? Sai na koya ni ma daga malamai. An fahimci nan? Amma abin da nake so in ambata maka shine me ra'ayona, ma'ana meye matsayar musulmi game da wannan matsala din. Saboda a iyakar na sa kusan akwai mutane, na samu takarda kusan sama da guda 50, ra'ayoya daban-daban akan abu ɗaya kawai nake so. Shin wannan matsalar da ta yawaita a cikin al'ummanmu, wai gaskiya ne ciwon aljanun ne ko shegantaka ne? Wala abin da nake nema, ko ƙarya ne? Sai na samu ra'ayoya na mutane guda biyu. Akwai ɓangaren da suka tafi akan cewa tabbas wannan matsala ce samammiya ce, gaskiya ne. Suka kafa hujja da hadisai waɗanda suke nuna tun da can zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan samu shafar aljani, kuma wannan abu ne tabbatacce ga dukkan Ahlus sunna wal jama'a. Aqidan mu mun yadda da cewa aljani yana iya cutar da ɗan adam. Hadisai sun inganta akan wannan ɓangaren da addu'o'i na ruqya da abin da ke da kai a wannan ɓangaren. Sai suka tafi akan wannan ra'ayin cewa duka wanda ka gani da wannan matsalar to gaskiya ne din yana da ita. Bangare na farko kenan na ra'ayin wasu da daji da kuma dalilan da suka kafa hujja da shi. Bangare na biyu shine suna ganin ƙarya ne kawai, ba wani ƙarya ne. Har daga cikinsu akwai malamin secondary school ɗin da ya faɗa min cewa shi a matsayinsa na malamin secondary school ya kai kusan shekara 13 yana karantarwa, ya san matsalar musamman makarantu na mata akan samu yara marasa ji. Don akwai kes ɗin da ya faɗa cewa ya taɓa faruwa, wata yarinya suna tare da malami a unguwa, ta ce ita kawai sai ta ci mutuncin wannan malamin kuma a makaranta. Menene tai? Sai ta fake da wannan ƙaryan aljanun da ta ce tana da su, ta yi tsalle ta kama mishi riga sai da ta dire mishi ɗin baki ɗaya. Kuma wannan matsalolin ana samun su a makarantu. Idan yarinya musamman 'yan mata ta niyyar wulaƙanta malaminta, sai ta ci kwalashi, ustazu ya kwaci kan shi da ƙyar. Kuma daga ƙarshe a bincika sai a ga ƙarya take yi, ba aljanin gare ta ba, kawai ta ƙadarci ne da rashin kunya. Don haka shi a nasu fahimtar wannan ɓangare na biyu suna ganin ba su musunta cewa akwai abin a addini ba, to amma abin da ke faruwa a yanzu na yawaitar abun ƙarya ne. Don akwai waɗanda suke da cewa hatta ma an kai matakin da su ɓangaren matan galibi sun mai da abun ado, musamman a makarantu na islamiyyu, yarinya in ta yi latti ko kuma bata ba da hadda ba, ko kuma matan aure ce take so ta wahalar da mijin, an gane, ko ta tayar masa da hankali, ko ba haka ba, ko ya hana ta wani abu ko wani abu makamancin wannan, kawai sai ta fara farfar farfar da ido gaba ɗaya, shikenan ta wahalar da shi.
Ai ta antaya mata habbatu sauda, ba wani abu kuma da shayi shayatin. Ka ji wani shayi ma har da na shaidanu. An gane? Ya ce duk ƙarya ne gaba ɗaya. Zance na uku wanda shine ya haɗa abubuwan guda biyu shine akwai wanda suka tafi akan cewa akwai gaskiya ɗin tabbas masu wannan matsala ɗin, akwai kuma wanda suke ƙarya suke yi baki ɗaya, ba aljani ba ne, shegantaka ne. To mu sani ya ƴan uwa musulmi, ni'imar lafiya ta gangar jiki na ɗan adam tana daga cikin ni'imomi mafi girma da Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa ɗan adam ɗin. Saboda dukkan al'amari da ɗan adam zai yi, hatta wanda ya shafi addininsa, sai inda lafiya ɗin. In babu lafiyar, da yawa daga cikin ibadu sukan iya ma saraya gare shi, shi mara lafiyan idan ya kasa yin su. To tun da kawun lafiya ni'ima ce, mu sani cewa Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa idza arada Allah biqaumin su'an fala maradda lah. Da makamantan irin waɗannan ayoyin, Allah ya ce bai canza ma mutane wata ni'ima da ya yi musu, ni'imar lafiya, ni'imar zaman lafiya ɗin, ni'imar lafiyar gangar jiki, ni'imar arziki, ni'ima, ni'ima, kowace irin ni'ima, har sai su sun canza ɗin daga abin da suke a kai na ɗa'a gare shi, sun ƙi godewa akan wannan ni'imar da ya masu, sai ya canza musu ta zamo musu azaba daga baya. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. كما حال da muke ciki, اللهم سلم سلم. To wannan matsalar ya ƴan uwa musulmi tana damun mu, al'umman mu, ta yadda matsalolin sukan yawaita ƙwarai da gaske, ɓangaren yara ƙanana, ɓangaren 'yan matan, ɓangaren matan auren, wani lokacin har ya tsallaka ya kai ga wasu daga cikin maza ɗin. Me yasa na kawo maganan maza yanzu? Saboda in mun kwatanta kashi 80 cikin 100, ko in ƙara in ce 90 cikin 100 na masu wannan matsalar, su wane ne? Mata ne. Shi yasa na fara gabatar da su sama da maza, don kafin ka samu namiji da ke fama da wannan matsalar guda ɗaya, za ka samu mace guda nawa mai ita? Bari in kwatanta wannan magana. Ka rage da yawa. Akwai wanda ya ce min za ka samu mace sama da 100 wadda ke da wannan matsalar, sannan ka iya samun namiji guda ɗaya da ke da wannan matsala ɗin. To me ya sanya? Me ke kawo su ɗin? To sai mu kashe abun ɓangarora guda uku. Jawo hankali farko, matakin farko ga masu matsalar su shi ciwon aljanin da gaske suna da ita. Jawo hankali na biyu ga masu ƙaryar cewa suna da ciwon aljanin alhali ba su da shi. Jawo hankali na uku ga su kansu masu ruƙiya ɗin. Waɗannan su ne abubuwa guda uku ɗin. Shine abin da bayanin ya haɗa da tsakanin masul jin baina sidiki wal kadhib ɗin, shafar aljani tsakanin gaskiya da ƙarya. Mu ɗauki matakin farko, waɗanda suke da matsala ɗin, rashin lafiya ce Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce su da ita, in ma ya zamana akwai sababi, in ma ya zamana jarabawa kawai daga Allah, ɗayan biyu ne. An gane ko? Yanzu wanne na ɗauka? Ɗayan, waɗanda tabbas ɗin cewa suna da matsalar rashin lafiya ta aljanun a tare da su. Sai mu cewa sun kasu kashi biyu. Akwai kashi na ɗaya daga cikinsu waɗanda jarabawa ce daga Allah, haka nan tana da kiyayewa akan addininta, ɗaliban ilimi ce, mai kiyayewa ne akan abubuwa na haram, tana nisanta su, to amma jarabawa daga Allah subhanahu wataala ya jarabce ta da wannan matsala ɗin. An gane ko? To wannan kaga nasihar da muke mata, sai mu ɗora ta akan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya umarci wanda ya jarabce shi da wata matsala a rayuwa. Me Allah ya ce game da shi?
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Muna tare da ahlul Qur'an tunda masha Allah majalisin Qur'ani da sauransu. A ina za mu ɗora wadda ta gamu da wannan matsalar sakamakon jarabawa daga Allah a cikin wannan ayar? Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat. Cikin ina za mu sa ta cikin jinsin waɗannan? A'a, bi shay'in min al-khawfi, ko ba haka ba? Ba khawf ba ne ba? Me wannan matsalar ya take? Ba wani abu take gani yake firgita ta ba, take ihu tana cewa tana ganin kai yana yawo cikin ɗaki babu gangan jiki, ko ba haka ba misali, ko tana ganin wasu abubuwa haka, ko tana jin wani ƙara a cikin kunnuwanta. Shi ne khawf ɗin ai, tsoro ne ai, firgita ne ai, an gane, na ganin wasu baƙin abubuwa wanda yake ya saba ma yanayin gani irin da ɗan adam ya kamata a ce ya tsaya a kan shi, ko na jin wani abubuwa a cikin kunne ko wani abu makamancin wannan. To sai a ce me Allah ya ce game da wannan, sai ki haƙuri. Dama daga cikin nau'in haƙuri akwai as-sabru ala aqdarillahi al-mu'lima, haƙuri akan ƙaddara wadda take Allah ya ƙaddara mai cutarwa, sai mutum ya haƙura akai, ya ɗauka cewa jarabawa ce daga Allah, ya ci gaba da tuba da istighfari da bin sabubban da shari'a ta ce abi na neman magunguna waɗanda za su sa wannan matsalar ta kau gaba ɗaya. Wannan shine abin da ake mata nasiha akai. Jarabawa ce, ba wanda ya wuce Allah ya jarabce shi a irin wannan yanayin, domin matan ba za mu yi musu kuɗin goro ba mu ce duk wanda ka gani da wannan matsalar to akwai abin da ta yi na laifi ya sa abin ya same ta. Ba haka ba ne, wata ta fi ka riko da addini wallahi, amma kuma tana da wannan matsala ɗin. An gane? To saboda haka sai a ci gaba da lallashin su akan kaddara ce daga Allah, su yi haƙuri, su ci gaba da istighfari da neman magungunan da suka dace a hannun waɗanda suka dace ɗin, ba 'yan bokaye ko 'yan bori ba, ko wanda bai ma san abin da ake ce ma ruƙuya ɗin ba. Shi dai ya iya karatun Qur'ani, amma ladubban da ake so mai ruƙuya ya sufanta da shi bai karanta ba, ba abin da ya dame shi da karatu na wani majalisi ko wani abu. Shi dai kawai menene da ya ji an ce ga wata can ta faɗi zai ruga da gudu, shikenan ya iya wata bu'uma ta tulu shayatinu ala mulki Sulaimana, bayan shi kanshi yana da shayatin din a tare da shi. Kaga wannan da'ufa talibu wal matlub, abin da za a yi ta wahala ne, ba abin da zai canza daga wannan. An fahimci wannan? Shine nace ta yi haƙuri mai wannan matsalar wadda take jarrabawa ce daga Allah ya jarabce ta da shi, ba wai dan ta yi wani abu ba, jarabta imanin ta Allah yake, domin la yazalu mu'min la yazalu bala'u bil mu'mini wal mu'minati hatta yalqa Allah wa ma alayhi khati'a aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mu'mini ba zai gushe cikin jarabawa ba ko mumina har sai ya gamu da Allah ba ya da wani laifi. Dole ne Allah ya jarabta mu, kowa da kai irin jarabawar da Allah zai mashi. Allah kada ka jarabce mu a bisa abin da zai raba mu da addinin mu ko ya haifar mana da cikas a rayuwar mu baki ɗaya. Wannan ɓangare na farko kenan, haƙuri, neman magungunan ta hanyar da waɗanda suka dace da shari'a a hannun waɗanda suka san maganin, waɗanda aka amintu da su cewa mutanen kirki ne masu aƙida ingantacciya ba bokaye ba. Kashi na biyu na wannan ɓangaren waɗanda tabbas suna da matsalar, akwai wadda take ko wanda yake shi ya ja kansa sakamakon laifukan da yake yi na keta dokoki na Allah, sai ya zamana sun yi sanadiyar shigar shi. An gane, ya samu matsalar gamuwa da wannan shaidanin aljanu din, sakamakon yadda take bayyanar da tsiraicinta, abubuwan da take sauraro na kaɗe-kaɗe, ko abubuwan da take kallo na fina-finai, ko abubuwan da take sauraro na diya'ul hadith. Kun san diya'ul hadith? Wani ne na gani na tambaye shi cewa menene wannan kake ji, sai ce min diya'ul hadith ne. Na ce me diya'ul hadith? Ni dai na san akwai littafi ad-diya na Imam al-Maqdisi, amma ban san menene diya'ul hadith ba. Sai ce min a ai abin da ake nufi da diya'ul hadith irin waɗannan littattafai na novels da ake karantawa na Hausa wanda ake dan sawa haka ana dan ji a waya haka, shine diya'ul hadith din. Yanzu kai in ka ji wannan ɗalibin hadisi ai za a ce sai ka ce kila darasin wani darasin malam ne da ya yi shi a wata, ba na karatu ba ne ba. Abubuwan waɗannan Abubuwan da suke ji ne rashin zikiri, rashin addu'o'i, azkarus sabahi wal masa, babu addu'a lokacin fita gida, lokacin shiga kasuwa, lokacin kwanciya bacci, lokacin farkawa daga bacci. Hakanan kurin take gaba ɗaya, ta kwanta a kallon fina-finai, ta tashi da kiɗi, ba ta ba ƙur'ani, babu sauran wani abu wanda ke da alaƙa na addini tare da ita, baya ga rashin kunya da fitsaranci da take ta siffanta da su da bayyanar da tsiraicinta da take yi. Allah ya ce wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula, ba ruwanta da wannan. Kai ka sani ustazu, wanda in ta bayyana tsiraicinta, in ma da za ka yi mata nasiha, za ta ɗauke ka wannan kawai wani gara ne haka, kamar yadda suke cewa wai gara, kai gara ne ustazu, saboda ka ce mata ki ji tsoron Allah, ki daina sanya turare ta yadda in kika gitta nan bakin titi, mu da muke zaune nan sai mun ji kanshin wa abin da ɗin turaren da kika sa. Yau ka ganta ta yi jajja-jajja, gobe ka ganta ta yi ɗan bulu-bulu haka, wani lokacin ka ga abu ga sunan dai kawai, ma'ana ta zama yadda ka san mahauniya, rikida take kawai gaba ɗaya, ko ba haka ba? To irin wannan dan an same ta da wannan matsala ɗin, waja wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Duk abin da ya same ku na musiba, sakamakon abin da hannayenku suka aikata ne. Allah ma yana yin afuwa daga yawancin abin da kuke na laifi, bai kama ku da laifi akai. Wa illa da yana kama ku da laifin, ai da ba saura a duniyan nan baki ɗaya. Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bi zulmihim ma taraka ala dhahriha min dabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma. To kaga irin wannan jinsi na biyu, an gane, wadda ta samu matsalar ne saboda abinda take yi din na saban Allah ya haifar mata da gamuwa da shaidanu. Irin wannan me ya kamata a yi mata ustazai? Duk ruƙuyar da za ka yi, Allah ya sa kullum sai ka sauke mata Qur'ani a kunnen dama, ka ƙara komawa ka sauke mata a kunnen hagu, in dai har bata daina wannan abin da take yi ba, ba yadda za a yi ta samu lafiya. Ka dai wahala ne kawai ustazu, kai ta jibi, ba abin da zai canza gaba ɗaya, saboda za ta yanke jikin ta faɗi, ka zo ka gama abin da take yi kake yi, a ce sun fita, eh sun fita. Washe gari kuma ta shafa hodar ta mai komai da ita bulu, ko mai mai da ita green, ko mai mai da ita wani ruwan ƙasa-ƙasa haka, ta yafa gyalanta ta hito, da kuma duk abin da ake bayyana wannan tsaraici take yi baki ɗaya, ba abin da ya dame ta. ‘Yan rawa ce, ‘yan kiɗa ce, ‘yan cashewa ce, ‘yan kallon fina-finai ne, ga su nan wayoyi da abubuwan da take kallo na batsa, wannan shikenan ba mai kwabawa. Iyakaci idan ba abin da ya haɗa ta da addini, iyakaci da ta ɗan wace ina malamin nan, ɗan ustazin nan, da Allah a kira shi, ai in ba shi ya zo ya mata ruƙiya ba, ba ta wallahi ka zo kai ta yi kaka wahala ne, dan kai kanka gara suke ganin ka, kamar yadda wata ta ce ɗin gara, wai sakare kenan, ko menene gara ɗin nan? Oho, me gara? Hmm? Eh? Yare ne kuma wanda wani sakare wanda bai san abin da yake yi ba. To kaga irin wannan, kai mai abocin addini ka tsaya kana wahal da kanka akan irin wannan, bai kamata ba. Ai ba wai ruƙuya ya kamata kai makanta ba, domin ita kanta shaidani ya ce. Don haka dan ƙwarya ta bi ƙwarya har wani abin mamaki ne. Ai abin mamaki a ga cewa yau bokiti ya haɗu da ƙwarya, sai a ce to ai ba sa'an shi ba ne ba. To amma ita kanta yanayin ta ɗin shaidaniya ce, dan ta haɗu da shaidan ai ba wani za ni ce ta dadda mu je mu ba sai a haɗa ita tafiya ba. An fahimci wannan? Saboda haka ku daina wahalar da kanku ustazai. Shi zan ce zan yi magana hatta na ƙarshe ɗin su kansu masu ruƙuya ɗin. Akwai wanda bai kamata ka tsaya kana mata ruƙuya ba. Lokacin da aka kira ka da ka tambayoyin da za ka yi mata da yanayin ta ɗin ya ishe ka ka gane cewa ba wannan ya kamata in mata ko bai kamata ba. Ka ce mata kin ga ba ruƙuya zan miki ba, Allah ya ce, manzon Allah ya ce ki kiyaye kan kaza, ki kiyaye kan kaza, wassalamu alaikum. Shine wata ba'u din. Malam ba habbatu sauda, a'a ai akwai hubub da aka bata din wanda in ta kiyaye akan su ba sai an yi ruqyar ba. An gane? Saboda yadda yaran namu musamman a irin wannan zamanin, saboda an samu infitah, dama babban sharrin abin da ake gudu kenan. A ce wannan global village ɗin nan da ake ta magana kai, wai duniya ta zama kamar wani dan me? Dan wani a tafin hannunka. Wallahi alazim sharri ne.
Sharri ne. Lokacin da duniyar bata zama a tafin hannun mutane ba, da Allah ba sai abubuwan fasikanci can da suke yi ƙasashen su je su yi ta yi ba, ka san ana yi? Baka sani ba. To amma yanzu fa kai da kanka za ka je ka shaho ta shaho, ka ga mace ta fi kwarewa da sanin yadda waya take sama da namiji. Waya dubu kaza hannunta, 50,000, sai ta mallaki ga sunan, ta fi ka sanin shige-shige da inda duk za ta shiga baki ɗaya. Yan fina-finai ne da yan waɗannan fasikan da yan raye-raye da wane ne su take kallo. Sai yasa sai ka kalli dirin yadda yan matan namu na zamaninmu yake nema ya koma gaba ɗaya. Gaba ɗaya kwata-kwata ya canza ma yanayin al'adarmu, ya canza ma yanayin karantarwarmu ta addini gaba ɗaya. Wata irin canji ne suke nema su kai kansu zuwa gare. Kana da ya, ina da ya, kana da ƴan uwa, kana ina da ƴan uwa, kana da kanwa, ina da kanwa. Abu ne da ya shafe mu baki ɗaya. Ya muke ganin su? Anya irin yanayin da innarta ta taso haka take? Ko da innar da baban duk tana ganin su, su ma duk garorin ne gaba ɗaya. Saboda masu bata tarbiyya din a waya suke. Ko kai da kanka ne ka yadda kana kallo a gidanka kake kawo musu abubuwan da suke kallo din wanda ke ba su tarbiyyan, ba tarbiyyan da ake dasa su a nan a Sahihul Bukhari da sauran darussa da ake a wajen ilimi ba. Da haka irin wannan dan ta samu irin wannan matsalar ba abun mamaki ba ne ba. Kuma ko shi kanshi namijin dan ya samu irin wannan matsalar ba abun mamaki ba ne ba, saboda ko da yaushe bai da alaka da ambatan Allah, kiɗe-kiɗe ne da abun da ke da alaka da wannan. A taƙaice wannan jinsi na farko kenan wanda na kasa shi kashi nawa? Kashi biyu. An fahimci wannan? Su waɗannan jinsi na farko da na biyu sai in tambaye mu akan wanne suka fi yawa. Wanda jarabawa ce daga Allah ba laifukan da take jawo mata ba, koko wanda laifukan da suke yi ya jawo musu wannan matsalar, wanne suka fi yawa? Eh? To wani mataki, to wannan kenan. Wani mataki malamai za a ɗauka a islamiyu? Wani mataki masu yara a cikin gida za su ɗauka? Wani mataki ma'aurata za su ɗauka? Matan mutum ce tana da wannan matsalar kuma ya fahimci abin da take yi ne ya ja mata, me ya kamata yi? Matakin farko, abubuwan da suke kawo wannan abun na shaidanci ya yi ƙoƙari ya me ya janye su. Wani ya yi magana ta ce ka ga kai wannan waya fa ita ce mijina na biyu, kai ne na ɗaya, saboda haka ɗayan biyu in ba ka akwai waya. To kaga irin wannan ba haka ka sai mata ba dama. In ka ne muka ce ka hana ta, yaya? Eh? Akwai matsala ko? To sai ku zo wajen malam ya ba ku shawarar yadda za ku magance irin wannan matsalan, dan baka isa ba na sani tabbas. To amma sai a je wajen malam a samu nasiha, su ne masana ta wannan ɓangaren yanayin yadda za a saita abun. Wala Allah shi in yi mata nasiha ta ji. An gane ko? Ma'ana matakin farko wannan na biyu, su ɓangarorin nan guda uku daga gida da makarantu, dole ne sai a ɗauki matakin faɗakar da su akan su nisanci abubuwan da ke haifar da wannan matsala ɗin, su nisanci matsaloli da kowannen mu nan ya san su, kiɗe-kiɗe, raye-raye, zuwa wajen fati, bayyanar da tsiraici, abubuwa na rashin kulawa da addini, an gane, sakaci, yanayin dressing ɗin da za ta fito waje, an gane, duk abubuwan da suke yi sai a ɗauki mataki ana faɗakar da su, ana nuna musu munin abun, a nuna mata ba sai kin yi irin wannan adon kin fito za ki samu mijin kirki ba. Shi mijin kirki idan ya ganki da irin wannan shigar zai ji tsoron matsowa kusa da ke da nufin ya je gidanku ya nemi izini, saboda zai ce wannan caburos ce ba irin tawo bace ba, ko da kau 60 ke gare ki akan ki, shigarki da kika yi ita ce za miki gudun mutumin kirki din. Sai ya zama na su wiji su za su dinga binki kamar bunsurai suna neman tayawa, hello, excuse me, da Allah ba ni number wayarki. An gane? Shine kawai. An fahimci wannan? Don haka wannan jinsi na farko kenan, malamai sai a ɗauki mataki a duba a ga waɗannan hanyoyi za a bi, yawaita wa'azuzzuka a makaranta ta islamiyu, yawaita wa'azuzzuka a gidaje da sauran majalis na ilimi akan wannan ɓangaren. Wannan ɓangare na farko kenan. Dama na ce mana ba habbatus sauda ko ayoyin ruqya na zo in mana bayani akan su ba ne, dan ni ba malamin ba ɗalibin ruqya ba ne, ni ɗalibi ne da ke karatu a ƙarƙashin malamai. An fahimci wannan? Wannan mataki na farko kenan, waɗanda suna da ita ɗin tabbas da gaske. Mataki na biyu, ɓance ɓangare na biyu, Su ne waɗanda ƙarya suke yi, ba aljani ba ne ba. Sai a ce to ba aljani ba ne ba, amma kuma ta yi ƙarya cewa tana da aljanu, sai ta falla maka mari, kuma tana falla maka mari sai ta ihu, sai ta faɗi ƙasa. Za ka rama? Sai ka shafa ka ce to Allahul musta'an, jinnu ne, jinnu ne, jinnu ne. Ya za ka daita? Malami a makaranta nawa ne mace ta wulaƙanta da irin wannan? An gane? Latti yayi, latti ta yi, ya ɗan mata bulala ko ya ɗan sa ta shara, da ta ɗauki tsintsiyar sai da ya juya ba sai ta buga mai a nan, sai ta haɗa ƙasa kuma ta kama harbe harbe. Abinda zai baka mamaki, da ta gama wannan abun an tashi makaranta, da ta abun nan da kawayenta, ke rabu da shi, dan rainin wayo kaza kaza, ya ai dama na ce mu, sai su dariya su taɓa kawai, kaga sun mai da kai yawwa, sun mai da kai garan kenan. Kuma duk ina suke samun wannan abun? Idan wayo yayi ma mace yawa problem ne ai. Ko ya kuri mata a karamakumullah, ko ba haka ba? Kuna da hankalin ku, yayi masha Allah, kuna da hankali, ko manyan mutane ne, amma wannan fekewar da yawa in ta yawa matsala ne ai. Zaka sha wahala a matsayinka na malami, zaka sha wahala a matsayinka na namiji, zaka sha wahala a matsayinka na uba ko a matsayinki na uwa. Don wanke-wanke ma ki sa ta za ta iya cewa ba ta yi. Da gangan za ta ringa yin wani abubuwa na rashin mutunci a cikin gidan, wanda dan a tsawata mata ta yanke jiki ta ce ai aljanu ne, sai ta faɗi. Ka zo ka gama duk abin da za ka yi na ruƙuya, kai ta ba da habbatun sauda ɗin da shayu shayatin ɗin duk ka gama, ba wani aljanu, kawai shegantaka ne. To irin wannan menene maganin su su kuma? Me maganin su yan uwa? A dinga zane su? A wannan akwai wani wanda ya ɗauki wannan matakin, ya ce shi da ya ga haka kawai bulala yake nemowa. Da ya mata bugu, ya mata ligi-ligi, shi kenan wai sai ta ce ai sun fita. Amma kuma wannan tsakani da Allah hanya ce ta magance wannan matsalar? Ba hanya ba ce ba ta magance wannan matsala ɗin. Don kada ka je ka bugo ma kanka kuma. Yarinya ce, yan mata, wane ne wane ne a makaranta da waye da sauransu, daga tayi wannan abu ka samu bulala ka dinga dukanta, ka je ka kai mata lahani, me kake tunani? Yanzu sai darasi ya tashi daga makaranta ya koma kotu, ko ba haka ba ne ba? Sai magana ta girmama. Amma me mataki wanda ya dace da shari'a wanda za a iya bi domin magance matsalar masu ƙaryar aljanun? Ku bani shawara. Nasiha da me kuma? Da lallashi. Sai a lallashe ta ɗin. Idan matakin makaranta ne kuka ga ƙarya take yi, shine ɗabi'anta, ganin yadda take yi ɗin a cikin aji zai sa su ma sauran wasu sun da sun san ƙarya take yi, amma kuma matan suna da wani sirri a tsakaninsu wanda kai baka sani ba, za su iya sun san ƙarya take yi, amma suna iya ɗaukar kaɗayan shi garan su ta wahal da kai akan wannan. Wata ran ma har wasu ma sai su yi sha'awar irin abin da take yi ɗin, da ka ne muka hukunta su ko kuma kai musu wa'azi ko kai musu faɗa. Yaro dole sai da kwabawa, mace dole sai da kwabawa, musamman irin yara masu tasowa irin wannan, da ka kwaba musu sai su yi irin wannan abu. Don haka ya za ka yi idan an gano tabbas haka ne matsalar? Ai mata nasiha ɗaya, biyu, uku, huɗu, a ci gaba da jan hankalinta ta bari, tunda an fahimci ba gaskiya ba ne ba. Idan ta ƙi, ana iya sallamar ta a makarantar, a dakatar da ita don gudun kada wake ɗaya ya ɓata miya, kar ta ɓata sauran. Don ɗabi'a tana satar ɗabi'a ai, at-tabu'u sarraq, at-tabu'u sarraq, ɗabi'a tana satar ɗabi'a. Yau da gobe zama da madaukin kanwa, me yake zai kawo farin kai din? Ma'ana in kana ta la tashabil mar, ma'ana la tashabil kaslana fi halatihi kam salihin bi fasadi akhara yafsudu, adwa al jalid ila al balid sari'atun kal jamru yudau fi rimadi fayakhmudu. Ma'ana almar'u ma'ana yau da gobe, yau da gobe kana tarayya da mutum, kana iya ɗaukar ɗabi'a irin tashi, kai ma ba za ka san lokacin da za ka ga kanka a cikin irin wannan ɗabi'ar ba. Don haka idan zai iya yiwuwa ta gyara, A makaranta an gano ba jinnu ba ne, an bincika gidansu an gano duk ƙarya ne, ai mata wa'azi, ai mata nasiha ta daina. In taƙi, to ku dakatar da ita daga makarantar, dan wuri ne na ba da tarbiyya, makarantar ba wuri ba ne na bata tarbiyya din. Dole ne mu ɗauki wannan matakan a makarantunmu na islamiyyu. Akwai ajin da ana so a yi ƙarin ƙur'anin amma ya gagara saboda an ɓata mata rai, da an fara sai ta fara ihu. Dole ustazu sai ka dakatar da ƙarin aran nan saboda ke wata in ta ga dama duk sai ta tada makarantar, lokacin tashi bai ba, amma wallahi dole a tashi dan kuwa take ta yi, kuwa ihu gaba ɗaya. Kuma sakamakon wannan ihun da take yi, masu shi ɗin da gaske ɗin sai hakan ya duk sai su rikita maka lissafi, ustazu ka rasa yadda za ka yi. Sai a ce a kai ta gida, da ta je gida ta ɗan yi bacci ta tashi kawai a bata abinci, kuma ƙarya take yi. To saboda haka gaskiyan al'amari a wannan mataki na biyu, idan matakin makaranta ne, ni ina ga wannan bugun da wasu ke ba da shawara a kai a ringa yi ba shi ba ne mafita. Idan an gano ƙaryan ne, a ja hankalinta ɗaya, biyu, uku. In taƙi, a kira baban a gaya masa gafa abin da ƴarsa take yi a makaranta, ni ban santa da aljato, mu a nan tana nuna mana tana da su. Idan taƙi bari, a dakatar da ita daga makaranta, a ce in ta warke tabbas ta daina sannan ta dawo. In ta ki bari gaba ɗaya, a ƙyale ta, a kore ta a makaranta, yafi alkhairi sama da ta bata saura. To amma matsalar idan matar ka ce fa, kawai daga ka ce za ka ƙara aure shikenan sai ƙarya aljanu, ko kawai daga ka ɓata mata rai shikenan sai ƙarya aljanu, ya za ka yi da ita irin wannan yanayin? Ku je wajen su malam. Ba an san a nan gurin balil insanu ala nafsihi, to shikenan. Na
Akwai likitan da aka kai wata ita allura aka yi mata. Allura ya mata mai zafi.
Eh.
Sai ce za a ce da biyu a ƙara mata ɗaya, sai ta taɓa shi yana ta ce ni ba aljanu ba ne ba, kishiya ce za a yi.
Ka gani ko ashe ƙarya ne kenan take da ka ji mana ya ambata cewa ko wata mai irin wannan da aka kai da abin ya tashi aka yi mata allura, sai likitan ya ce to zuwa ƙara miki ɗin, ta ce a'a, ni ba aljanu ba ne, kishiya ce za a yi mani. Yanzu ta ji zafi kenan, yanzu ba kenan ƙarya take kenan. An fahimci wannan da kyau? To irin wannan kaga akwai damuwa, irin wadda take da wannan tsakani da Allah matakai ne ya fi wahala sama da waccan ɗaliba da ke makaranta, domin wannan aure ne. Wannan aure ne, ta iya yiwa ba son ka take ba, ko kuma akwai wanda ta so ta aura ɗin kuma bata same shi ɗin ba, har yanzu kana a gida ka aure ta ɗin, amma kuma tana can tana son wani. Akwai wadda na ji a nan garin sai an tafi Katsina an ɗauko shi sannan wai take dawowa daidai. Yanzu wannan kai ustazu yaya kenan? To akwai matsala. Haka da makallahu a je wajen su malam. An gane? To wannan matsalar ma akwai ta. Kaga wannan ba wani habbatu sauda ba ne ko wani shayi shayatin, ko ba haka ba ne ba? Akwai shedanin da ke tare da ita din, ba aljani ba, wanda ya kamata a san yadda za a yi ta hanyar da ta dace a magance matsala din. A magance matsala din. Kuma wannan ba cewa ne daga yanzu duk wanda ya ga iyalinsa ko wani wanda ke da wannan matsala ya ɗauka ƙarya take kawai ba. A'a, ai na ambaci na farko ko wannan na biyu din, a tsaya a duba me matsalar, me ke sa tana irin wannan lalacewar tarbiyya ne da siffantuwa da ɗabi'u irin na fasikai da kangarewa da wasu matan suke nema su sa kansu a cikin wannan zamanin. Saboda abin da take gani a waya, mace ce za a nuna a YouTube ko wani abun nan tana wasu maganganu, ita ɗa namiji ba wani wanda ya isa, ita wane ne wane ne, su kuma suna kallo. Me wannan yake gadan musu? Bushewar zuciya. Sai ka ga wai a madadin mace ta ɗauki ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, la, tana ganin tana nema ta zama an-nisa'u qawwamuna 'ala ar-rijal, al-aks. Allah yaqul ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa wa anti taqulin wa anti taquli ar-rijal an-nisa'u qawwamuna 'ala ar-rijal, kayf hadha? Yaushe mace za ta yi albarka idan bata kwantar da kanta ga miji ba? Namiji duk inda yake shugaba ne ga mace, sai ta yadda da hakan za ta zauna lafiya. Idan ba ta yadda da hakan ba, duk abin da za ta ɗauka, ta yi bori, ta yi ƙaryan aljanu, ta yi duk abin da za ta yi, ƙarshe abin kanwa yake komawa? Kanta zai koma.
An fahimci wannan da kyau? In a makaranta ne, ta ɓata makanta lokaci, ta nuna sakarcinta, ta faɗi ana kallanta. In a gida ne, ta wulakantar da kanta, ta nuna rashin haƙurinta da juriya akan zamantakewa ta auratayya tsakaninta da mijinta. In kuma a gida ne fa, kangarewa iyayenta kenan. Kenan ita ta nuna ba isa a sa ta a gida ba, babu biyayya ga iyaye a wannan ɓangaren. Kawai yi mun wanke-wanke, ni fa inna ba yanzu zan yi ba, na ce yanzu zaki. Shikenan sai wayo Allah, kawai sai yarinya ta faɗi ƙasa tana birgima, wai menene, wai jinnu ne? Kuma ƙarya ne, ba wani aljanu ba ne ba, wanke-wanken ne ba ta so ta yi. Kaga akwai matsala irin wannan yanayin yan uwa. Don haka irin waɗannan jawo hankalinsu, tunatar da su, lura da suwaye ƙawayensu, me suke sauraro da ke sa musu irin wannan kangarewar da rashin kunyar da fitsarar, dole ne sai a sa ido shi ma a wannan ɓangare ɗin baki ɗaya. Amana ne. Saboda yanayin lokaci, dama na ce ni ba tsawaitawa zan yi ba, ba kuma ruƙiya na zo in ba maganin ruƙiya ko wani habbatu sauda ko shayi shayatin na zo in baka ba. A'a, me matsalar, yaya za a magance ta, nawa suka kasu? To kowanne sai ya ƙara dubawa, ya ƙara a bisa abin da yake ganin ya dace da shari'a ƙarƙashin Alƙur'ani da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam da maganganun manyan malaman mu ga suna. Sannan na ƙarshe, ɓangare na nawa? Na uku, su ne suwa kenan? Masu ruƙuya. Ca nake kowane ɓangare daga cikin ɓangarora a rayuwa yana buƙatar idan za ka shige shi ka san yanayin yadda yake. Dole ne wanda zai karanci Alƙur'ani a wannan ɓangaren, bayan ya karanci ƙur'anin ta ɓangaren tilawa da waye da sauransu, haka kurin zai ɗauko ƙur'anin ya karanta don kanshi, koko sai ya je ya yi attalaqi, sai ya koya daga malamai, ya ji yadda abun yake, ya saurara, ya je islamiyya an koyar da shi, in tafsiri yake so ga su malam nan hafizahullahu, ya je ya saurara, ya bi wancan malamin, ya karanta wancan littafin. Ko karatu a littafi kadai bai iya wadatar maka, sai ka zauna gaban malamin ya nuna maka, dan akwai abin da yake a wajen malamai wannan da kake gani ba shi a littafin. Kowane ɓangare ka dole ne sai ka karanta shi, ka san yadda yake, ka san ladubban da ake buƙata wanda ke karatu a wannan ɓangaren ya kiyaye. Ba wai haka kurin barkatai ba. Ƙur'ani zai iya yiwa ka haddace ƙur'ani, ka iya ka ayoyin ƙur'ani, to amma kai ba ka iya ruƙuya ɗin ba, tilawan kawai ka iya. Ladubban da ake buƙata a siffanta da shi ga duk wanda zai wannan abin, kai baka san su ba. Asali ma baka da alaka da siffantuwa da ɗalibta na neman ilimi, dan ba a ganin ka a majalis na karatu. Ba wani majalisi daga cikin majalisosa da kake zuwa kana ƙaruwa, kana zaunawa gaban malamai suna amfanar da kai, amma kai kuma babban malami ne a ɓangaren ruqya. Wai karantar da kai a ina ka gani? Suwa suka nuna maka? Kawai ai na iya wata ba'u ma tutlu shayatinu ala mulki Sulaimana da ayatul kursiyu da falaki da nasi. Dan kaji Bahaushe ya ce maganin yan tsurkuto, kai dan tsurkudin to ala ayi hal, ko da ka karanta ka iya tilawatan, ai akwai adab, akwai abubuwa da ake la'akari da su. Ya ake ruƙuyar, wa ya kamata kai mawa, a wane yanayi ya kamata a yi, menene ke biyowa bayan an yi ruƙuyan, yaya za a yi, yaya za a yi, duk waɗannan abubuwan waɗanda za su yi ruƙuya ɗin sai sun lura da su. Shi ya sanya muna kira ga waɗanda Allah ya jarabta da wannan matsalar, dan Allah su lura da cewa ba kowane mutum ba ne ba ya iya ruƙuya. Dan daga cikin matsalar wani daga ruƙuyan shi ma sai ya zama wanda za a ringa yi ruƙuya ɗin. Saboda wannan matsalar an ce ai mata ma su kansu sai suka, wasu daga ciki sun san yadda abu yake, wasu kuma me, ai na iya hadda, na yi hadda a ajin islamiyya ko na iya karatu, don haka kawai wata na faɗuwa sai ta zo ta fara mata wata ba'u, kafin ta kai ƙarshen ayar ita ma sai ta fara alamar ita ma nata din tana buƙatar wata ba'u din ka. Haka za a yi ta bi kenan. An fahimci wannan? Gidan biki ko suna ko wani abu ɗaya na to gaba ɗaya in ɗaya ta birkice to sai dai gidan ya tashi gaba ɗaya. Waccan ta yanke jiki ta faɗa can wajen murhun da aka yi girkin, waccan ta nufi wajen ɗan ragon da aka yanka tana nema ta, ita nata na nama ne kenan mai ya ko ba haka ba? Duk an lura da kyau, wannan tana ihu, wannan jama'a haka yake yana faruwa haka ko bai faruwa?
Yanzu taron suna ya tashi ko bai tashi ba? Taron biki ya tashi ko bai tashi ba? An fahimci wannan da kyau? To saboda haka irin wannan, ya ƴan uwa masu ruƙuya, ya waɗanda ke so su yi irin wannan ɓangaren, don Allah muna jawo hankalinsu akan su je su nufaci malamai da suke masana a wannan ɓangaren, su sauraru irin su karanta a hannunsu irin yanayin yadda ake yi ɗin, kuma su ma kansu babban mataki duk karatun da za su yi a hannun kowaye bayan sun karanta su siffanta da tsoron Allah, domin matsala ce mai wahala. Ba wai haka kurin ba, harkar lafiya ba abu ba ne ba sake, ko ba haka ba? Harkar lafiya ne na mutane, harkar sirri ne na mutane. Dole ne, dole ne mutumin duk da yake a wannan ɓangaren ya siffanta da tsoron Allah, ko ya iya ya ƙware, to amma kuma fasikin mutum ne. Ta sanadiyar wannan zai iya samun dama ya yi barna ga wannan da yake maruƙuya ɗin, sai a kai ta wurin shi. Kaga bai kamata ba. To ya kamata duk Allah 'yan uwa musulmi mu ƙara sa ido a wannan ɓangaren, kuma mu lura da yanayin abubuwan da suke faruwa a cikin society ɗinmu, mu kusanci malamanmu na sunna su yi mana bayani, alal aƙalli ko da su ba ɓangaren su ba ne, su nuna mana wanda yake ya san ɓangaren dan mu bi abin da ya dace ɗin. Ba wai haka nan kurin kawai haka barkatai da ƙarya da gaskiya da wanda ya dace da wanda bai dace ba, kawai mu saki abun kai tsaye a hannun fasikai ya zanto suna ta wahal da mu, suna amfani da wannan damar suna ƙwace ɗan kuɗaɗen da ke hannayenmu. Tunda wani kawai kasuwanci ya mai da abun business kawai, ya ce a kawo kaza, ya kawo kaza, shayi shayatin ɗin da bai wuce kaza ba sai ya ce a bashi 5,000, ya je ya kawo mata shayi shayatin, kila ma wani hayaki zai je ya haɗa mata kawai na wani abu, a zo a dinga banka ma mutum ba tare da wani abun nan da sauransu ba, kuma ba ɓangaren shi ba ne ba. Ana samun maganganu da wasu abubuwa da ke faruwa marasa daɗin ji a wannan ɓangaren. Don haka ‘yan uwa, wannan tunatarwa ce, ɗan tsokaci ne kaɗan game da wannan. Ta iya yiwuwa, falillahi alhamdu, sanadiyar hakan Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu a ƙara farkawa game da wannan matsalar, a yawaita nasihohi da ɗaukar matakan da suka dace wurin karanta sharrin yaɗuwarta a cikin al'umma. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda na yi kuskure Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Allah ya tabbatar mana da alkhairi, ya kawo mana aminci da zaman lafiya a cikin ƙasar mu. Wannan hali da ake ciki na wahalhalu, Allah Maɗaukakin sarki ya yaye mana. Rashin tsaro, rashin yunwa, fatara, menene waye da sauransu, zalunci, duk gaba ɗaya muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo mana mafita. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.